So ku sani anan, ni ba na son in yi rigima, kuma ba tsoron uban kowa nake ji ba, kuma ba na shakkan kowa, kuma kowa ya san ni. In nace ina ra'ayi, ina yi, kuma zagi bai taba nunawa a jikina, domin duk lokacin da ni aka zage ni, alheri yake zame min a
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, a karon farko Mansura Isa ta fito ta mai da martani kuma ta tona asiri akan fitarta daga ƙungiyar Rarara, wanda a yanzu haka ake zargin cewa kuɗi ne ya sa ta fita daga cikin wannan ƙungiya. To ba kuɗi ba ne ba, ta fito da wasu sirrikan wannan ƙungiya wanda ta bayyana cewa kafin ta fita ba za ta fito ta bayyana ba, kuma ba za ta yi magana ba a social media, haka zalika ba za ta yi hira ba da gidan jaridu, inda ta bayyana cewa daga fitar da daga cikin ƙungiyar, gidan jaridar BBC Hausa da dai sauransu sun kira ta domin su yi hira da ita, su tambaye ta dalilin da ya sa ta fita daga cikin ƙungiya, amma ba ta je ba saboda ta ɗau alƙawari. Sai kuma ta ga cewa abin ya yi zafi da yawa, akwai mutanen da suke fitowa daga cikin ƙungiyar Rarara su fito su ringa sukarta. Hakan ne ya sa ta fito ta tona wannan asirin akan wannan ƙungiya wacce Rarara ya buɗe a kwanan nan, wanda a yanzu haka ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku cikakken bidiyon nata, ku saurara ku ji abin da ta bayyana akan abin da ya sa ta fita daga cikin wannan ƙungiya da kuma wasu abubuwa da suka faru a cikin wannan ƙungiya wanda bai dace ba. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan bidiyo, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya ƙirƙiri wata ƙungiya wacce a yanzu haka take ta yawo a kafofin sada zumunta, inda a yanzu haka ya tattara jaruman Kannywood, wasu ma daga ciki mawaƙa ne, inda yake amfani da su a bayyanawar da mutane suke yi kenan, amfani yake da su ya je ya samu kuɗi, inda mutane da yawa suke ganin cewa wannan ƙungiya dama fa ba za ta tafi ba, duba da irin yadda mutane da yawa suka ga cewa Rarara ba yanzu ya saba cinye kuɗin tafiyar jam'iyya ba, inda za mu iya cewa wannan ita ce jam'iyya kusan ta uku wacce ya kafa a masana'antar Kannywood kuma ba ta ɗore ba, inda mutane da yawa a yanzu haka duk wanda ya fita daga cikin wannan ƙungiya yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da fitarsa daga cikin wannan ƙungiya. Mansura Isa ta fito ta fitar da wani bidiyo dangane da fitarta daga cikin wannan ƙungiya, wanda wasu da yawa suke ganin cewa tabbas a yanzu haka fitarta daga cikin wannan ƙungiya shine mafi alkhairi, irin yadda ake zagin wannan ƙungiya da kuma irin yadda ake tallata Bola Ahmed Tinubu. Dama ka san cewa mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa sun tsani wanda zai fito ya tallata Bola Ahmed Tinubu. Ga wannan cikakken bidiyon nata, ku saurara ku ji abin da ta bayyana a dangane da wannan lamari. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken bidiyon, ka kalla.
Da nake so ku sani anan, ni ba na son in yi rigima, kuma ba tsoron uban kowa nake ji ba, kuma ba na shakkan kowa, kuma kowa ya san ni. In nace ina ra'ayi, ina yi, kuma zagi bai taba nunawa a jikina, domin duk lokacin da ni aka zage ni, alheri yake zame min a rayuwa. Yauwa, sannan kuma Malam Dauda, kaka yi tunani domin kana da mutanen da ka ajiye kana biyan su salary duk wata, daga an taba ka za su fito media su zagi mutane, su ciwa mutane mutunci. Bana tsoron uban kowa. In aka taba ni, zan taba mutum. Kaga tunda na fita a kungiyarka ban ce komai ba, ban ce kala ba. BBC da DW, Freedom, ba gidan rediyo da talabijin da basu kira suna so su interview da ni ba, duk naki. Dan na ce ai na ga na ce ai bai ma kamata ba, amma matured enough na wuce. To a yi ku, ku shiga tetayinku, ku yi rayuwarku, in yi nawa. Dududu siyasan nan wata 6 ne, wata 6 wanda zai hau mulki ya hau mulki. Yauwa, kuma ko muna so ko ba ma so, zaben da za a yi shi, mai rabo kuma Allah zai bawa mai rabo sa'a. Yauwa, kuma dole ko wani. Yauwa, dan naji Lawan Ahmad yana wani maganganu. Ni na san cewa din da aka ce wata 6 an gama siyasa na, kuma dole za mu ci gaba da mutunci da daraja a tsakaninmu kamar yadda muka saba. To amma ka ku bari mu fito mu baje yanda tsarin ku yake, dan mun santa, dan mun shige ta, kuma ba tun yanzu ba, mun sabuban da ya faru a tatin tatin da sauransu.
Yauwa, mun san waye mumini, mun san waye ba mumini, mun san waye munafiki, mun san waye ba munafiki ba. To ni da na fita, abu aka kawo wa Kannywood, ba siyasa ba. Ka ce baka yadda in kai wa Kannywood wannan abun ba, sai dan kawo wa Triple R, domin yanzu tunda ina part of Triple R, in dai mutum dan Kannywood baya Triple R, bai kamata ya amfana da gwamnati ba. Nace maka ayir, nace ban yadda ba. Kaka manta haka muka yi. Kace kuma in zaba tsakanin dan shugaban kasa da kai, wa nake son in bi? Nace to na bi dan shugaban kasa. Nace kuma zan fita ba tare da na ce uffan wa mutane ba. Don haka kaka bari a fito a fara tone-tone. Ni ba tsoro nake ji ba. Wanda ake biyan salary suke fitowa media suke zagi, to in suka yi zagin sai me? Sai me? Me zai kara min ko me zai rage min? Kun ga nayi shiru, ban ce komai ba. Dan Allah da Annabi mu tsaya anan. Abeg, na go I dey hear, I no dey hear come. If aka ce a fara, to ba za a ji da daɗi ba. Yau abin da zan ce kenan. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba ƙasar mu lafiya. Kuma ita siyasa APC, ko kana cikinta ko baka cikinta, tun da cewa kai dan Najeriya ne, dole ka amfana da gwamnati. Ko ka yi APC ko baka yi APC ba, dole gwamnati, dole ka amfana da gwamnati. In ka ga dama ka yi, in muka ga dama ma mu ce mun fasa, ba za mu yi ba, kuma dole mu amfana da gwamnati domin mu 'yan Najeriya ne mu. Yauwa, Allah ya sa mu dace.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan bidiyo ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa ka ji irin abubuwan da jaruma Mansura Isa ta bayyana game da fitarta daga cikin wannan ƙungiya. Inda a yanzu haka mutane da yawa suna ganin cewa tabbas fa duk jarumin da bai fita daga cikin wannan ƙungiya ba, to tabbas zai samu baƙin jini a wajen al'umma. Kamar yadda a yanzu haka shi ma Lawan Ahmad, a maganar da muke muku, yana ɗaya daga cikin jaruman da a yanzu haka ya samu baƙin jini daga cikin masoyansa sakamakon wannan ƙungiya, haka zalika kuma sakamakon wannan tafiyar da yake ta tallata Bola Ahmed Tinubu, inda a yanzu haka mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan irin yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an rusa wannan ƙungiya, sakamakon irin yadda ba ta fitowa ta faɗi irin abubuwan da yake faruwa a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Domin mai sauraro, ka san cewa akwai abubuwa waɗanda suke faruwa masu muhimmanci wanda mutane da yawa suka karkatar da kai. To ita wannan ƙungiya ba akan wannan abu ta karkatar da kai ba. Amma da a ce wannan ƙungiya da aka kafa ta a ce akan rashin tsaro da sauransu ta fito take bayyanawa a kafofin sada zumunta, kuma a zahiri da baɗini haka ake gudanar da ƙungiyar, to da tabbas mutane da yawa za su karɓi wannan ƙungiya. Amma abin da suka ga ana yi a cikin wannan ƙungiya ne ya sa mutane da yawa ba sa son cikin wannan ƙungiya, kuma ba sa son mutanen cikin wannan ƙungiya. Hakan ne sa a yanzu haka ba ta karɓu a gurin al'umma ba. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan rahoto? Haka zalika, wace shawara za ka bayar akan yadda aka ji wannan abin da Mansura Isa ta bayyana akan wannan ƙungiya? Mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kai, kuma kai ma mai sauraro na san cewa za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan wannan rahoto. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.